Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan tayar da kayan baya a Jamhuriyar Nijar suka kwashi kashinsu a hannu sakamakon dabarin wuta da kuma ragargaza da sojojin ƙasar ta Nijar suka zazzaga musu. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin halin da ake ciki dai. Kasuwar gwamnati ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya dai fara kokawa akan sojojin Nijar, inda dai Turjin ya fara bayyana kan cewa sojojin Nijar ɗin dai sun fara takura musu, suna kashe musu 'yan uwa, mutanen da ba su gani ba, yayin da Turjin dai yake cewa tabbas ba yi musu adalci ba. Sai dai kuma sojojin Nijar, za ku ji irin yadda suka bayyana kan cewa tabbas suna ƙara samun gagarumin nasarori, kuma kazalika suna ci gaba da ƙara kakkaɓe 'yan da ƙayan baya, musamman ma dai yaƙi da 'yan rundunar Farautar Bushiya da suka bayyana kan cewa suna samun nasarori da dama, musamman ma dai akan irin 'yan tada ƙayan baya da suke kwararowa daga Najeriya zuwa Nijar. Haka kuma zalika dai za a ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta haramta fitar da kayan hatsi daga ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai za a ƙara jin irin yadda aka fara zargin gwamnatin Najeriya da tallafawa 'yan tada ƙayan baya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, ya dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da yi da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel, halin da ake ciki dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bayan da ta sayo jiragen yaƙi guda biyar domin ci gaba da zazzagan wuta da kuma fatattakan yankin Sahel da kuma tabbatar da zaman lafiya. Rundunar sojojin Operation Niyya suna ci gaba ne da samun gagarumin nasarori, musamman ma dai a yankin Tillaberi, inda dai suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda mutum bakwai tare kuma da ƙwato wasu tarin makamai da kuma ƙwato babura. Ha kuma zalika dai su ma dai 'yan rundunar Operation Bushiya su ma dai sun bayyana kan cewa tabbas sun samu gagarumin nasarori akan iyakokin ƙasashen biyu na Nijar da Najeriya wurin kashe wasu tarin 'yan bindiga waɗanda dai ake kyautata zaton cewa tabbas daga jihar Sokoto da kuma Zamfara suka gudu suka fara shiga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wasu su kuma suka fara kwararowa daga can ƙasar ta Mali. Sojojin Nijar kuma sun bayyana kan cewa tabbas a shirye suke tsaf domin ganin sun tabbatar da ingancin zaman lafiya tsakanin ƙasar Nijar da kuma Najeriya, inda dai Farautar Bushiya suka bayyana kan cewa tabbas ana ƙara samun jituwa da kuma ƙara samun fahimtar juna tsakanin sojojin na Nijar da kuma na Najeriya, da kuma irin yadda ake ci gaba da ƙara samun nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya fara zargin akan cewa tabbas sojojin Nijar dai sun fara kashe musu 'yan uwa Fulanika makiyaya waɗanda dai ba su ba su gani ba, alhalin kuma cewa tabbas ko ku karan kanku masu sauraro ko riga da kusan cewa babu yadda za a yi Turji ya fito ya ce ana kashe masa 'yan uwa, sai dai kawai idan 'yan tada ƙayan baya 'yan bindiga ake kashewa, shi kuma yake tunanin akan cewa tabbas 'yan uwansu ne. To idan an kashe masa 'yan uwa yana jin zafi, su kuma da suka je suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba fa. Haka kuma zalika dai Nijar ta haramta fitar da kayan hatsi daga ƙasar yayin da ake fama da tashin farashin kayan abinci a ƙasashen Sahel. Hukumomi a Nijar sun sanar da haramta fitar da shinkafa da sauran kayan abinci daga ƙasar. Matakin hana fitar da kayan abinci daga ƙasar zuwa wasu ƙasashen bai shafi makwabta irin su Burkina Faso da kuma Mali ba. A cikin sanarwar da aka fitar, ta ce shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Abdulrahman Tchiani ya ɗauki matakin ne domin kare kayan abinci da ke a kasuwancin cikin gida tare da tabbatar da wadatarsu ga jama'a. Sanarwar ta ƙara da cewa duk wanda ya saba wa dokar zai fuskanci hukuncin ɗauri bayan an ƙwace kayansa. A gefe guda kuma, ministan ayyukan noma na ƙasar ya sha alwashin siyan wasu daga cikin kayan amfanin gona na manoma domin cikin rumbun abincin ƙasar. Nijar na kasancewa babbar mai shigar da kayan hatsi a wasu sassan Najeriya. Sai dai kuma halin da ake ciki yanzu dai an zuba ido a gashin za a ci gaba ne da jigilan kayan hatsi zuwa ƙasar ta Najeriya ko kuma a za ɗan dakata ne kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin suka bayyana. Sai dai kuma wannan dokar bai shafi ƙasar ta Mali da Burkina Faso ba. A taƙaice dai 'yan Nijar dai za su iya fitar da kayan abincinsu zuwa ta Burkina Faso da kuma zuwa can ƙasar ta Mali domin da ya ci gaba da ƙulla kasuwanci. Haka kuma zalika dai duk a cikin ƙasar ta Nijar, inda gwamnatin Nijar ɗin dai ta sauya sunayen wasu manyan tituna na birnin Yamai. Wuraren da ke da alaƙa da zamanin mulkin mallaka ne aka sauya wa suna zuwa na wasu 'yan Nijar da 'yan Afirka da suka kafa tarihi wajen kwatar 'yanci sakamakon gwagwarmayarsu da Turawan Faransa. Sojoji sun ta Kaɗe-kaɗe domin raya jaruman ƙasar Nijar a wajen bikin ƙaddamar da sabbin sunayen tituna da wuraren tarihi na ƙasar Nijar. Hukumar mulkin sojan sun fara ne da sauya sunaye huɗu, inda titin Charles, tsohon shugaban Faransa, ya koma titin Djibo Bakari, wani ɗan gwagwarmayar samar da 'yancin kan Nijar. Sai kuma kazalika dandalin Kanal Montel ya koma dandalin Thomas Sankara, yayin da dandalin Francophonie ya koma dandalin AES. Brigadier Janar Abdu Usmani Haruna da ke zama gwamnan birnin Yamai ya bayyana manufar wannan shiri, inda ya ce an yi shi ne da nufin ɗaukaka sunayen jaruman Nijar da na Afirka. Sai dai Farfesa Mahmudu Dijebo, wani malamin tarihi a ƙasar Nijar, ya ce shirin baya nufin goge alamun mulkin mallaka, amma don kawo gyara ga tarihin ƙasar. Amma ta tsakanin 'yan ƙasar Nijar akwai saɓanin ra'ayi kan muhimmanci da kuma dacewar ɗaukan wannan mataki na sauya sunayen titunan biranen Yamai. Mahukuntan birnin Yamai suka ce baya ga waɗannan wurare huɗu da ke zama somin taɓi, matakin zai shafi manyan tituna da wuraren tarihi waɗanda ke ɗauke da sunayen Turawan mulkin mallaka na Faransa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan wannan canja sunayen wurare da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fara yi, ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Duk da za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan shin kuna goyon bayan irin waɗannan abubuwa da gwamnatin ta fara ƙaddamarwa, ko kuma a'a, kuna ganin cewa tabbas hakan bai dace ba, domin kuna ganin bai kamata a ce za a goge tarihi da aka yi na mulkin mallaka ba? Tunda kun san dai a rayuwa kowane ɗan ƙasa da irin nashi ra'ayin. Yasa dai musamman ma idan 'yan jihar, idan can 'yan ƙasar ta Nijar ne ku, sai dai mu so da mu ji irin taku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan irin wannan sauye-sauye da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ƙudiri da ta ƙudiri. Haka kuma zalika dai idan muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tafke wasu ɗalibai biyu 'yan shekara 15, Hamza Sadiq da Adamu Ahmadu, bisa zargin satar wayoyi. A wani lamari mai matuƙar tayar da hankali, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wasu ɗaliban makaranta sakandare guda biyu 'yan shekara 15. An ce 'yan sandan sun cafke yaran ne bisa zargin satar wayoyin hannu guda 100 da wasu na'urorin lantarki a wani shagon sayar da wayar hannu da ke can jihar ta Bauchin. An bayyana sunayen waɗanda ake zargin da Hamza Sadiq da Adamu Ahmadu, ɗalibin makarantar sakandare ta Bakari Dukku, kamar yadda gidan jaridar Kebul suka rawaito. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, ya bayyana cewa an kama su ne biyo bayan rahoton wani mai shago da ya ce an tafka masa sata. Wakilin ya ce a ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 2024, wani mai shagon sayar da wayar hannu ya ba da rahoton satar masa wayoyin hannu guda 100 da kuma na'urar MP4 guda 75 da kuma batirin waya guda 30 da kuma na'urar ajiye bayanai, wato memory card, guda 50 da kuma na'urar Bluetooth ta kunne. Nan take kwamishinan 'yan sanda Awal Musa ya umarci rundunar Operation Restore Peace, ORP, ƙarƙashin jagorancin CSP Kim Albert da su binciki wannan lamari. Sanarwar ta ce ƙoƙarin da suka yi ya sa aka kama ɗaliban biyu cikin ƙaramin lokaci. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa a yayin da ake yi musu tambayoyi, waɗanda ake zargin sun amsa aikata laifin satar wayoyin. Sun yi bayani kan yadda suka samu makullin shagon da karantar lokacin da mai shagon baya zama, sannan da yadda suka riga shiga shagon suna sace kayayyakin. Waɗanda ake zargin sun amsa laifin sayar da wayoyi da suka sace akan farashin 5,000 zuwa 8,000. Sun ce sun yi amfani da kuɗaɗen ne wajen sayan tufafi da kuma abinci, har ma da wayar salula wadda daga baya aka sace ta daga hannun ɗaya daga cikinsu. Haka zalika dai 'yan sandan dai sun bayyana kan cewa tabbas suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin al'ummar jihar Bauchi sun zauna lafiya da kuma ƙauracewa irin waɗannan abun, domin fa tabbas satan wannan wayoyi da wayan da ƙananan yara 'yan kimanin shekaru 15 da suka yi tabbas abin takaici ne da kuma abin tada hankali game da abin da.